Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar da kuke gani a bidiyon mu na yau, na kawo mana wani sabon abu ne da ya zo a kamfanin WhatsApp. Za ku gan shi, kun gan shi nan, za ku ga an rubuta photo, an rubuta lamba ɗaya. To kamar da kuke gani, wannan sabon wani abu ne ya zo a WhatsApp. Idan kana so ka tura mutum hoto, za ka iya zuwa ka yi haka, sai ka danna wata alama a nan. In ka tura masa, za ka ga hoton ya je mar, amma yana buɗe shi sau ɗaya hoton zai bata. Ma'ana duk hoton da aka turo ma yanzu haka, misali yanzu idan kana so ka tura wa abokinka hoto, ko kuma budurwa tana so ta tura wa saurayinta hoto, amma tana so yana gani sau ɗaya hoton ya goge, ko kuma kai ma kana so ka tura wa abokinka hoton wata budurwarka, amma baka so hoton ya zauna a wayarsa, kawai so kake yana kalla ya goge haka. To wannan tsarin da WhatsApp suka zo da shi amfanin sa kenan. Ma'ana duk hoton da na tura wa mutum, yana kallo sau ɗaya kawai hoton zai goge. To don haka, amma sun zo da shi ne a ɓangaren beta. Abin da ake cewa beta shine irin wannan abubuwan da kuke gani. Ma'ana idan kamfani suka kirkira application, suna ba wasu daga cikin mutane ɗanin sa. To don haka idan mutane suka gwada, sai su zo nan wajen kamar yadda kuke gani, kun ga an rubuta private feedback. To don haka kai tsaye sai su zo mutane su faɗi su ce a wannan abin yayi daɗi a saka wa duniya, ko kuma a'a. To kamar yadda kuke gani, ni ina cikin beta. Don haka duk wani update da aka yi ba zai wuce kwana ɗaya ba, ranar da aka yi shi zan sani. To don haka idan na gama ɗanawa na ji daɗin sa, to don haka sai in sanar da kamfani, su kuma daga nan kamfani sai su yaɗa wa duniya shi irin wannan abun. In kuma da gyara sai su gyara. To don haka amma na ga abin ya matuƙar burge ni, kuma na ga yana da daɗi, kuma na ga mutane suna buƙatar sa a WhatsApp. Don haka shi yasa na yi ƙoƙari na ga na kawo mana shi. To wannan application ɗin yanzu a cikin ku idan kuka shiga Google Play ba ku same shi ba, shi yasa na ajiye muku link ɗinsa, za ku ga yadda za ku yi downloading ɗinsa. Shi wannan WhatsApp ɗin, saboda ku ba beta bane, don haka ba zai nuna muku beta ba, amma na yi downloading ɗinsa, na ajiye muku shi a wani link daban, ta yadda in kuka je za ku same shi, sai ku yi downloading ɗinsa ku jarraba. Wannan abin yana da matuƙar daɗi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda ake downloading da kuma yadda ake amfani da wannan abu. Kamar yadda muka saba, kowane application idan za mu ɗauko shi, idan kuna kallon bidiyon nan, mutum zai zo ya danna kan sunan bidiyon nan kamar haka. Misali idan kuka danna, za ku ga link ɗin guda biyu, application ɗin farko da kuma application na biyu. Ko kuma mutum ya zo zai iya zuwa comment na farko haka, idan ya danna a nan ma zai ga link nan, ga su nan. To don haka mutum sai ya zaɓi na ɗaya ko na biyu. To misali yanzu ni idan na zo na danna, duk wanda ya zo ya danna ko na ɗaya ko na biyu, zai kai shi wannan pejin da kuke gani. To a wannan pejin zai ga gun downloading ɗin, sai ya danna, sai ya downloading ɗin application. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, bayan mun danna mun ɗauko wannan kalar WhatsApp ɗin, mun yi installing ɗinsa, mun yi komai, ga wanda za su yi updating sun yi updating. Kawai da fara, kamar yadda kuke gani, zan zo nan. Misali yanzu mu ɗauka wannan waya ta ce ina so zan tura wannan sako. Kamar yadda kuke gani, zan zo in danna kamar yadda muka saba tura hoto kamar haka. Za ku ga zan ɗauki hoton nan in ce ina so in tura mar. To za ku ga wata alamar ɗaya ta bayyana a nan, kun ganta nan, kun ganta alamar lamba ɗaya, kun ganta nan. To kawai sai in danna ta haka. Ina danna ta, kun gani, zan ce okay. Kamar yadda kuka gani, za ta koma ruwan ganye haka. Bayan ta koma, kawai sai in tura. Ina turawa, kamar yadda kuke gani, hoton zai yi searching. Kamar yadda kuke gani, bayan na tura, kamar yadda kuke gani, zai zo a haka. To wanda kuma zai karɓa, kun ga saƙon ya zo mar a haka. Misali kun gani, za ku ga saƙon an yi shi a haka kamar alamar hoto. Za ku ga an nuna mar alamar lamba ɗaya shi ma. To yanzu kawai mutum yana zuwa in ya danna haka, kamar yadda kuke gani, kun gani hoton zai buɗe haka. To kun ga tunda hoton ya buɗe, yanzu da zan fita haka, in na ƙara dannawa ba zai buɗe ba. Kun gani, kun gani, kun gani, zai ce mar open it. Kuma sannan a nan ma za a faɗa ma cewa an ga hoton. To kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon tsarin da suka fito da shi. Kamar da yadda kuka gani, wannan shine, na tabbata zai matuƙar burge ku. To don haka kowa ya faɗa mana ra'ayinsa a gun comment, ga wanda ya burge shi, ko kuma wanda ya ga abin da farko, ko kuma wanda ya ga wannan fikirar ta burge shi daga kamfanin WhatsApp. Da haka kowa muna jiran ra'ayinsa a gun comment. Anan nake ce muku assalamu alaikum.